Yanzu a Nijar ana fama ne da rashin kuɗi. Takardun sefa sun yi ƙaranci a cikin Nijar. Wannan kuma sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi ne a cikin Nijar. Bayan wannan juyin mulkin da aka yi, an saka wa Nijar takunkumai iri-iri, daga ciki kuma shine cire Nijar daga cikin tsarin duniya abin da ya shafi banki. Ma'ana yanzu ƙasar Nijar ba ta da damar samun sabbin kuɗi daga bankin da ya saba ba ta kuɗi. Kenan kun gane yadda abin yake yanzu, iya kuɗin da a cikin Nijar iya su kaɗai ne za su riƙa yawo a cikin Nijar, amma babu wani wai a bawa Nijar sabbin kuɗi daga banki kamar yadda aka saba yi. Ba zan manta ba, a kwanakin baya akwai wani ɗan uwana da aka tura masa kuɗi daga nan Cote d'Ivoire zuwa can ƙasar Nijar, jika 300 ne aka tura masa, shi kuma yana can ne a cikin Yamai. Da aka tura masa, da ya tafi inda ake cire kuɗi, duk inda ya zo sai a ce mishi babu kuɗi. Ya yi ta yawo ta ko'ina a ce mishi babu kuɗi, kuma fa a cikin babban birnin Yamai ne. Idan ya kasance a cikin Yamai ma ana fama da rashin kuɗi, ina ga sauran jihohi kenan? Sai da ya tafi a babban kamfanin su, a can ne kaɗai ya samu damar samun waɗannan kuɗaɗen da aka tura masa. Kenan wannan matsalar ta cewa ana fama da rashin kuɗi da gaske ne, abin ko ina ne kuma. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya na taɓa yin bidiyo inda na ce wannan korar sojojin Faransa da aka yi, ko kuma dai duk wani abu da za a yi domin ganin cewa Faransa ta rabu da Nijar, ba duk wannan ba ne matsala. Babban ƙalubale yana cikin kuɗin sefa da ake amfani da su a Nijar. Matuƙar ba a yaƙi wannan ba, to duk sauran abubuwan da za a yi tamkar ba a yi komai ne ba. Idan kun lura fa ga yadda abin ya kasance, da aka kori sojojin Faransa da duk wasu abubuwa na Faransa, ba su yi musu ba, ba su yi wata jayayya ba, yarda suka yi suka kwashi kayansu suka tafi, ba su ce ko ƙila ba. Ni da ku mun san da cewa Faransa ba za ta bar Nijar ba haka nan. Idan kuka ga cewa sun amince sun tafi cikin salama ba tare da wasu sun yi wani abu ba can ganga, to suna da abin da suka haƙa ne, suna da abin da suke takama da shi ne. Ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa kuma shine kuɗin sefa, domin a can ne Faransa ake buga su, ba wai a Nijar ba ko kuma a cikin wata ƙasa ta nan Afirka. Idan ya kasance ni ne ke baka kuɗin da kake kashewa, duk wasu kuɗaɗen da kake amfani da su ni ne ke baka su, sai wata rana kawai ka ɗau shawarar rabuwa da ni, ka ce min wane tafi yanzu bana buƙatar ka, alhali ka manta da cewa ni ne ke baka kuɗin da kake kashewa. In ba ni ba, baka da wani wanda ke baka, ban baka wannan damar ba. Sai ka kore ni na tafi. Yanzu da na tafi sai gashi kana fama da rashin kuɗi, kuma babu ta inda zaka iya samun sabbin kuɗaɗe, domin ni kaɗai ne na iya baka waɗannan kuɗaɗe. Yanzu a nan ni ne kake ƙuntatawa ko kuma kanka? Ni da kai wa zai ji ciwo kenan? Ni ina da kuɗaɗe na, amma kai baka da su, domin ni ne ke baka kuɗaɗe. Yanzu kuma gashi ka kore ni, ina za ka samu kuɗaɗe kenan? Kenan dole ne kai ma yanzu ka iya neman kuɗinka da kanka. Wannan shine misalin da ake ciki tsakanin Faransa da Nijar. Nijar ta kori Faransa, alhali Faransa ce ke bugawa Nijar kuɗin da take kashewa. Idan ma suka tsaya akan wannan kawai, akan matsalar kuɗi kawai, suka ce ba za su sake bawa Nijar kuɗi ba, wannan kaɗai ma ya isa ya saka ƙasar cikin matsala. Idan muka yi duba da irin abubuwan da ke rubuce akan kuɗin sefa, nan take za mu gane cewa lalle abin da suka rubuta da gaske ne, domin abin da suka rubuta a kai shine Colonie Française en Afrique, abin da yake nufi mulkin mallakar Faransa a Afirka. Kenan kun ga yanzu abin ya fara tabbata, har yanzu suna mulkar ku ne. Tunda kuɗin da ma kuke kashewa daga wajensu ne suke fitowa. Idan suka ce ba za su sake baku ba, babu ta inda za ku same su kuma. Kenan a nan za mu gane cewa babban ƙalubale baya cikin korar sojojin Faransa ko kuma korar wani abu can na Faransa ko kuma korar Faransa ma gaba ɗaya a cikin Nijar. Babban ƙalubale shine mu iya buga kuɗaɗenmu da kanmu. Matuƙar ba mu yi wannan ba, tamkar muna son mu tsira ne, amma har yanzu muna nan inda muke, har yanzu ba mu gusa ba ta ko'ina.
'Yan Nijar na nuna damuwa akan matsalar ƙarancin takardun kuɗi na sefa da ke zama wata babbar matsala ga harkokin cinikayya a ƙasar, wanda take neman ta jefa 'yan Nijar ɗin cikin mawuyacin hali. An dai dakatar da Nijar daga cikin hada-hadar kuɗaɗe da kasuwanci a tsakanin ƙasashen Afirka ta Yamma renon ƙasar Faransa cewa da UEMOA. Tun bayan kifar da gwamnatin Bazoum Mohamed mafari kenan aka shiga cikin matsalar ƙarancin takardun kuɗi na sefa.
Wanda har ta kai ga bankuna takaita ma al'ummar adadin kuɗin da za su iya cirewa daga asusunsu na banki, lamarin da ya haifar da fargaba tsakanin al'umma.
Ga sosai ma akwai rashin kuɗi, saboda yanzu wurin mai shago zaka tafiya sayayya, ga ka da kuɗin kana riƙe da su, kana son ya baka wani abu, amma sai ya kwatanta maka kwata kwata babu canji. To kenan in akwai kuɗin, me za sa canji yayi wuya? Kenan shine yasa waɗannan tsohon kuɗin suka yi yawa cikin, tunda babu sabi. Da wuya yanzu ka je ka yi sayayya cikin canjin da za a baka ya zamanto akwai sabuwar guda takarda ciki.
Mun lura da akwai matsalar kuɗi gaskiya kwanan ga, saboda daga mutane zaka gane babu kuɗi. Dama can akwai rashin kuɗi, amma ba kamar yanzu ba, abin yayi yawa yanzu.
Eh, gaskiya kuɗi akwai ƙarancin su. Wani bi canji ka nema baka samu ba, hatta kai ma ciniki ka hakura da shi. Wannan hakan ne, akwai kuɗi akwai ƙarancin su.
Yanzu haka dai matsalar ƙarancin takardun kuɗin na sefa ta soma gurgunta harkokin kasuwanci a wasu sassan ƙasar ta Nijar, a cewar Mutaha Haruna, wani 'yan kasuwa a Agadez.
'Yan kasuwa ne wanda muke harka ta kuɗi, tunda lokacin da muke buƙatar su mafi yawa ba mu samu su, saboda ko da za mu shiga mu kuɗin a banki ba za mu same su ba. Ka san duka abin da kake buƙata in baka same su ba a lokacin da kake so, ana iya cewa eh, iya dan rage mana ƙarfi, tunda abin da kake da shi shi ya kamata ka tsaya kai. An kace wani abin nan baya hannunka, kace za ka yi, ka shiga cikin wani hali wanda ke ba za ka iya fita ba.
Masana tattalin arziki irin su Musa Bashir na ganin dole hukumomin mulkin sojin Nijar su samu hanyoyin warware wannan matsalar, duba da halin da al'ummar ƙasar za su shiga sakamakon ƙarancin takardun kuɗin na sefa.
Muna ganin cewa tsarin business kin bai tafiya da kyau, shi ke sa ake ta gamuwa da tsaffin kuɗi. Kuma bankina su ma daga ɓangaren su, kamar al'amuran bankina shi ma ya canza, ba kamar irin da ba. Wajen bankina ne su ma ba su samun sabbin kuɗi daga su ma bankina, kenan tsohon kuɗi ne ke yawo ke zuwa iya dawowa. Mu dai muna so dai a bi hanyoyi da suka dace a samu dai a gyara wannan lamari dai a daidaita. In aka yi haka kin ta ce hanya wadda za ta ba damar da al'amura za su dawo dai kamar da.
Nijar ce ƙasa ta uku da sojoji ke mulki a yammacin Afirka baya ga Mali da Burkina Faso. ECOWAS ɗin ta sayi takunkumai masu tsauri akan sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar, ciki har da hana su amfani da kuɗaɗen ajiyarsu na ƙasashen ƙetare da ke bankunan shiyar.